Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nadamar da na yi. Littafin da marubuciya Fatima Isa Mrs. Umar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Maman Alamin TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kaftin Bilal ranar a falo ya kwana don haushi gami da zazzafan kishinta da yake ji na ƙara shiga zuciyar shi. Ji yake zuciyar shi na faɗa mishi idan duk duniya za su taru ba zai rabu da ita ba sai dai ta mutu. Dan ya gani gani yake ya fi kowa santa a duniya. A da yana kallon sanda Faruk yake mata kamar wasa, sai yanzu ya gane dole Faruk ya rikice kan Fatima. Tabbas ita mace ce da kowane ɗa namiji zai so ta, sai dai kash ita zuciyarta mutum ɗaya ta mallakawa ita, duk da Allah ya yi shi makaho baya gani, za ta ji ba za ta ji tana son shi ko da da sakan ɗaya ba za ta iya rabuwa da shi ba. Kiran sallar asuba ne ya farkar da Kaftin Bilal daga barcin da ya kwashe shi bayan tunanin da ya dinga yi na wasu lokuta. Tashi ya yi nufi ɗakin shi duk da ciwon kan da yake ji, toilet ya shiga sai da ya watsa ruwa kafin ya ɗaura alwala ya fito direct masallaci ya nufa. Ɓangaren Gimbiya Hakima kuwa ba ma ta san yanayin ba, don kuwa ita ta sha barcinta har da munshari. Ita ma kiran sallar asubar ne ya farkar da ita, wanka ta yi kafin ta ɗauro alwala ta zo ita ma ta tayar da sallah. Gaskiya a ɓangaren ibada babu laifi, Fatima na matuƙar ƙoƙari wajen gabatar da ibadarta. Na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Faruk ke son ta kama Kaftin Bilal. Shigowar falon ne ji a take ƙamshin girkinta ya doshi hancin shi, ido ya lumshe ya ƙara shakar da daɗin ƙamshin mai shiga zuciya. A hankali ya fara takawa har ya isa kicin ɗin, yana wani lumshe ido tamkar mai jin bacci. Daga bakin ƙofar kicin ɗin ya tsaya yana ƙare mata kallo sama da ƙasa. Hakika kayan jikinta sun tafi da imanin shi. Don wasu riga da wando ne ta saka sun yi bala'in kama mata jiki. Gaba ɗaya dai surarta na kyawu ta fito. Gaba ɗaya ma mantawa ya yi da abin da ya kawo shi, ya tsaya kallon ta tamkar TV. Ita kan ba ma ta san yana yi ba, ci gaba ta yi kawai da aikin gabanta. Ya ɗauki wasu mintuna tsaye a wajen kafin ya fara ƙoƙarin daidaita kanshi. Da ƙyar ya samu ya ja jikinsa ya kama kan dining ɗin da ya tabbatar samansa za ta haɗa musu breakfast ya zauna. Bai daɗe da zama wata fito ta fara jera kayan abincin da ta girka, kanta a ƙasa ko ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, "Yaya Bilal, ina kwana?" Fuskarsa cike da fara'a ya ce, "Lafiya lau, kin tashi lafiya?" Tashi lafiya. Fuskar ta yake kallo don ganin yadda ta amsa masa, fuskar nan ta kamar za ta fasa kuka. Kafin ya yi wata magana ta juya ta koma kicin ta ɗauko sauran abubuwan da ta yi ta dawo wajen shi. Kamar yadda ta saba ka ta yi ta zuba mishi duk abin da ta girka. Bayan ta gama da nashi ta ɗan zuba wanda za ta ci, ta ɗauki plate za ta juya ta bar wajen. Kaftin Bilal ya saurin riƙo mata hannu haɗi da faɗin, "Ina za ki je?" Jiyowa ta yi haɗi da rararsa ta ce, "Ina za ni da ya wuce ɗakina?" "Ɗakin ki akan wani dalili? Amma ina ce a nan kike breakfast ɗinki ko? To me zai sa ki tafi ɗaki yau?" Fuska ta yatsuna ta ɗan kau da kanta gefe ta ce, "A ɗakin kawai nake da sha'awar zama, don haka ka sakan min hannu." Ido ya ɗan limshe gami da juyar da ƙwayar idonsa haɗi da ɗan ciza lips ɗinsa ya ce, "To shi kenan, me matsalar ki? But yana da kyau ki fahimce ni, ba ki sani ba ki sa ni a zuciyarki ba, kina wani ɗaure fuskarki. Ki zauna ki ci abinci, idan kin gama za mu yi magana. Duk abin da kike so shi za a yi." Hannunta ya saki gami da jawo mata kujera ta zauna, duk da haka bata sakar mishi fuskar ba kamar yadda suke zama ko da yaushe. Yana ɗibar spoon ɗaya ya kai bakinsa ya tauna lokaci ɗaya, ya lumshe ido ya shaƙi wani iska a hankali ya furta.
Wow, gaskiya abincin nan ya yi daɗi. Ina alfahari da kyakkyawar matata. Ta ce, me? Matarka? Ido Kaftin Bilal ya buɗe da sauri don jin yadda ta yi magana, ɗan murmushi yaƙe ya saki ya ce, I'm sorry, ina nufin matar wucin gadi. Baki ta tabe ta ci gaba da cin abincinta, duk da ta san yana kallon ta bai sa ta mai da hankali a wajensa ba. Hakika ba wasa Kaftin Bilal ke yi ba wajen faɗar ta iya girki. Wannan gaskiya ne, Fatima ta iya girki domin kuwa mom ta koya mata girki iri-iri. Duk da Fatima gidansu babban gida ne da 'yan aiki, bai sa mom ta daka wa Fatima ido ba wajen barinta ta zauna ba tare da ta iya ayyukan gida ba. Bayan sun gama cin abincin ne ta miƙe tsaye da sauri tana shirin barin wajen. Binta ya yi da manyan idanun shi, sai da ta yi taku kamar biyu ya ce, "Dakata Fatima, na fahimci kina so ki saka kanki cikin damuwa har ta kai ki ga kamuwa da wani ciwo, wanda idan kuwa haka ta faru ba zan taɓa yafe wa kaina ba." Ɗan takawa ya isa inda take ya kama hannunta, ya zauna da ita kan kujerun falon na gani na faɗa. Fatima, kada ki ɓoye min komai, ki faɗa min abin da ke zuciyarki don ke amana ce a wajena, kuma ba zan cutar da amanar ba. Don Allah ki gaya min me yake faruwa da ke. A take ta fashe da kukan da take ta ƙoƙarin haɗiyewa, hankalin Bilal ne ya tashi, sauka daga kan kujerar ya yi durƙusa ƙasa, ya kama mata hannuwa da sauri ya haɗa su cikin nashi yana faɗin, "Ya salam Fatima, har da kuka, abin har ya kai haka kenan. Kin sa ko hawayenki ba na so ya fito, ballantana har ya ɗigo a ƙasa. Ina jin su tamkar suna ɗiga ne a cikin zuciyata. Haba Fatima, me yasa ba za ki sa zuciyarki salama ba? Me yasa ba za ki ɗauki ƙaddarar da Allah ya ɗora miki ba?" Kana nufin na haƙura da soyayyar da nake wa Musaddiq, na karya alkawarin da na ɗaukar masa. Kana nufin dama yaudara ta kai da kace a duk lokacin da na buƙaci takardar saki na za ka bani. Dama ka yi haka ne don duk zuciyata ta aminta da kai. Amma kuwa idan har haka ne, yanda zuciyata ke faɗa min, wallahi zan yi maka tsanar da baka yi tsammani ba, kuma ba zan taɓa yafe ma ba. Kuka ya ci ƙarfinta ta fara ƙoƙarin ƙwace hannunta daga nashi. Tashi ya koma kan kujerar da take ya fara ƙoƙarin janyo ta cikin shi, yana lallashin ta faɗi yake. Please ki saurare ni, za ki fahimci me nake nufi idan na yi miki bayani dalla-dalla. Haba Fatima, ki sa zuciyarki ruwan sanyi mana ko kin samu sauƙi a rayuwarki. Cikin kuka haɗi da shashsheka ta ce, "Yaya Bilal, ya kamata ka san irin zafi da raɗaɗin ƙunar da nake ji a zuciyata. Domin kuwa kai ma ka san zafin so don kai ma ka faɗi irin son da ko dan ni mace ce shi yasa na fitar da ta soyayyar duk duniya suka san da ita. Maybe kai za ka iya haƙura da soyayyar ta farko, ni kam na yi alƙawarin ba zan taɓa da soyayyar Musaddiq da ta wani ba, shi ne namiji na farko da na fara so a duniya. Kuma ko da ban aure shi ba, san shi da san shi zan mutu. Please yaya Bilal, don Allah ka cika min alƙawarin da ka ɗaukar min na rabuwa da ni a duk lokacin da na buƙaci takardar sakina. Ta yau ga shi ranar ta zo, dama saboda Dad ne ya haƙura na zauna da kai a wannan lokacin. Yanzu kuwa samun cikar burina ya yi, zan iya saɓawa da kowa yanzu saboda shi. Kowa kika ce Fatima, kina nufin har da mom kenan wadda ta yi sanadiyar zuwanki duniya. Kin manta uwa daban ce, irin sakariyar da ya kamata ki yi mata kenan bayan duk irin wahalar ki da ta sha tun samun cikin ki har zuwa zuwanki duniya da rainonki da ta sha. Haba Fatima, me yasa soyayya ki shirin rufe miki ido ki manta da kowa naki? Wallahi ya kamata ki farka daga wannan mummunan mafarkin da kika faɗa, don kada ya kai ki ga babbar nadama a cikin rayuwarki. Kuka Fatima ta kuma fasawa mai ɗan sauti tana faɗin, "Haba yaya Bilal, ya kamata ka fahimce ni ba wai ka fassara ni ta kowace hanya ba. Ta ya zan manta da mahaifiyata bayan duk wata inuwa da nake sha albarkacinka ne? Ko ka manta yanzu bani da kowa sama da ita?" Kuka ne ci ƙarfinta take ta bashi tausayi sosai.
Ƙoƙarin kama ta ya ɗan kwantar da ita saman kafaɗar shi, ya riƙe mata hannuwa. Shi ma kansa bai san ya fara hawaye ba sai da ya ga saukar su. Kanshi ya ɗaga sama yana ci gaba da hawaye, hannun shi ɗaya na cikin sumar kanta yana shafa a haka har bacci ya ɗauke ta. Shi ma kansa bai san lokacin da barcin ya ɗauke shi ba. A ɓangaren Faruk kuwa, idan su Fatima suka hau mota suka tafi gida. Ganin su da ya yi a lokacin, zuciyar shi ta tabbatar masa da suna zaman lafiya. Ya gane Fatima shi ne kawai ba ta so tunda ta amince ta zauna da abokin shi. Ya fahimci dama can shi ne ke ba ta ƙauna. A take ya rasa abin da ke mishi daɗi, kishinta ne yake ko kuma murnar ta zauna da abokin shi. Cikin sanyin jiki ya kama hanyar ciki, Fatinin shi ya nufa kamar yana jira. Ya shiga ya fashe da kuka. Ya salam, ni kuma kalar tawa ƙaddarar kenan. Son masu wani, sai yaushe zan daina jin sanki a zuciyata? Wani lokaci ne zan manta da babinki a rayuwata, Fatima? Me yasa kika shigo rayuwata idan har kin san ba za ki aminta da ni ba, Fatima? Saboda ni ina son ki fiye da komai. Na so a ce kin zama matata ta har abada. Na so a ce kin zaɓa wani ɓangare na jikina, amma sai ga shi yanzu abokina kika bawa wannan farin cikin, saboda me? Ya kuma fashewa da kuka, ya faɗi ƙasa da sauri kamar zai yi sujjada, ya ɗaga hannuwansa sama ya ce, Ya Allah, na roƙe ka da sunayenka ɗari ba ɗaya. Ya Allah, kai ne maji roƙon bayansa. Ya Allah, ka cire min son wannan baiwa taka. Ya Allah, ka tausaya min. Allah, ka sa na manta da babin soyayyarta a duniya. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Allah, ka cire min soyayyar wannan baiwa taka dan daraja annabinka manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Tashi ya koma kan kujera ya zauna yana mai ci gaba da hawaye. Inda suke barci ya kwashe su ba su farka ba sai azahar, shi ma kiran sallah ne ya farkar da su. Ita ce ta fara tashi da sauri tana kallon ƙafarsa inda ta kwanta har ta yi bacci ya ɗauke ta. Kaftin Bilal ƙoƙarin tashi ya yi don zuwa gabatar da sallah. Fatima da sauri ta faɗi ƙasa ta kama mishi ƙafa tana faɗin, "Please ya Bilal, kada ka fita baka cika min alƙawari na ba. Wallahi da gaske nake yi, wannan lokacin ina buƙatar takardata." Tsawa Bilal ya daka mata wanda har sai da ta ɗan zabura don tsoro. Ki daina wannan shashancin ke, daman da na same ki kina wani faɗin soyayyar Musaddiq, an faɗa miki Musaddiq ne kawai ke son ki a duniya. Me yasa ba za ki gane masu son ki na tsakani da Allah ba? Me yasa ba za ki gane wannan ɗan iskan ba soyayyar gaskiya yake miki ba? Me yasa ba za ki fahimci irin son da nake miki ba? Dakata, an zo wajen dama na san ƙarshen alewa ƙasa. Ai tun da na ga take-takenka na san akwai wani abu a zuciyarka. Amma ka ci amana ta Bilal, ka yaudare ni, sannan ka yi wasa da hankalina. Dama kenan kai ne ka yi wa Dad ta yin aure na, amma ka zo kana nuna min kai ma baka san zancen ba. To wallahi bari ka ji, yanda ban ɗaga wa ɗan uwana ƙafa ba, kai ma ba zan taɓa ɗaga maka ƙafa ba. Har sai lokacin da ka gaji da bakinka ka furta kalmar nan ɗaya da nake jira a kullum. Bilal, na tsane ka. Ba na son na sake ganin fuskarka. Ba na son soyayyarka. Na tsane ka, sannan ka cuce ni Bilal. Ka yi wasa da hankalina. Ido ya lumshe yana mai girgiza kansa don jin kalamanta masu ɗaci. Kuka ta faɗi tana yi a wajen kamar ranta zai fita. Fatima, yanzu saboda wannan shashashan kiki. Kar ka sake kiran mijina shashasha. Na maka alƙawari wallahi zan saɓa maka. Kada ka sake zagin shi a gabana. Wannan shi ne gargaɗin da zan maka na ƙarshe. Ka rabu da ni, ka tsaya a matsayin da na aje ka, idan ba haka ba kuma. Sai kuma ta shiru tana cije lips ɗinta tana girgiza kai. Duk maganar da take masa tana yin ta ne cikin zafin zuciya. Ran 'yan maza ya ɓaci, take idon Bilal suka canja kala. Jijiyoyin jikin shi sun tashi, finciko ta da ƙarfi yana faɗin, "Idan ban rabu da ke ba ɗin me za ki yi min, Fatima?"
Fatima, na faɗa miki ina son ki, ina son ki, kuma ma yanzu na saka ƙafa a cikin san da nake miki, sai dai ki yi duk abin da za ki yi. Ni ba sakaran namiji ba ne irin Faruk da ya samu mace kamar ki har ya biye miki ya rabu da ki. To bari ki ji, ni kam idan duk duniya za su taru to babu wanda zai saka na baki takardar ki. Wallahi baka isa ba Bilal, ai wannan cin amana ne, ta yaya za ka auri matar abokinka? Wallahi da na zauna da kai gara na zauna da mai gadin gidanmu. Dariya ya wani saki shi umin murmushi ya haɗa da shi ya fara bin jikinta da kallo tun daga wuyanta har zuwa ƙasan ƙafarta. A hankali ya kai bakinsa saitin kunnenta ya raɗa mata. To shi kenan, saka takardar saki kike buƙata na baki ko? Kai ta ɗaga mishi da sauri don ganin yadda ya riƙe ta. Zan baki amma da sharaɗi ɗaya. Murya na rawa ta ce mi. Kanshi ya ɗago daga wajen kunnenta ya ɗaga mata fuska yana kallon ta, ita kuma ido ta rufe. Ya ce ki buɗe idonki na gaya miki. A hankali ta buɗe ido tana kallon shi, duk da idanunsa sun koma kamar na mai shan giya. Bai sa ya daina kallon ƙwayar idonta ba. A ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya ce, na ji, zan baki takardarki amma ba za ki tafi haka ba har sai ni ma kin bani kanki, don ba za ki zo haka ba kuma ki yi tafiyarki ba tare da na. Cika ni tun da dama kana da wata manufa a tare da ni. Au kana so na ci amanar masoyina bayan na ɗaukar masa alƙawari zan kula masa da kaina. Shi ma yaya Faruk da ya samu dama a kaina daga ranar sai da ya yi da na sanin sani na a duniya. Don haka wallahi ba za ka samu abin da kake so ba, sai dai ka yi duk abin da za ka yi. Bakin ya kai zai haɗa da nata ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta. Murmushi ya saki ya ce, ki bar ni mana, kada ki manta fa kin ƙi Faruk ne zan iske ni ma, ki bar ni mana tunda kin bar Faruk. Wata irin ingiza ta kai masa ya faɗa kan kujera don duk ta kashe masa jiki. Da gudu ta nufi ɗakin ta tana kukan takaici. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.